Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahdihi wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa ɗaliban tsangayar Afirka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna nan muna karatu a game da abin da ya shafi aikin haji da umra. A zaman da ya gabata mun kawo ma'anar aikin haji da umra, sa'annan kuma muka faɗi hukuncin ko matsayin aikin haji da umra a Musulunci, sa'annan kuma muka faɗi falalar aikin haji da umra a Musulunci, sa'annan kuma muka yi bayani game da hikimar da ta sa aka shar'anta aikin haji da umra. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan zama ko wancan karatu da muka yi. Mun tsaya a daidai inda muke bayani game da wato nau'o'in aikin hajji da umra. Mun fara bayani a kansu, sai lokaci ya ƙare, sai muka tsaya. Saboda haka yau za mu tishi, sannan sai mu ɗora sabon karatu insha Allah. Aikin haji da umra, idan ka haɗa su gaba ɗaya, kala huɗu ne. Umratun mufrada, ita aikin umara ita ba ta da nau'i nau'i nau'i. Ita umara kawai guda ɗaya ce, a duk lokacin da ka yi ta a shekara ta yi. Aikin umara abu ɗaya ne kuma kala ɗaya ne, duk lokacin da ka yi ya yi. Amma kamar yadda na faɗi a wancan darasin, lokacin aikin haji, umaran da ta haɗu da aikin haji ko kuma umaran da ka yi a watan azumi, to wa'innan umara guda biyu sun fi falala. Dalilin umaran azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya umara da azumi, to kwatankwacin ya yi aikin hajji ne tare da ni. Kaga babban abu ne. Sai kuma aikin haji ifrad, aikin haji kawai mufrad. Sai kuma aikin haji kirani, za ka yi aikin haji da umara a haɗe a cikin aiki ɗaya. Sai aikin haji tamattu'i, shi kuma za ka yi umara tukunna a watannin aikin haji, sannan sai ka ɗaura niyya ranar 8 ga watan Zulhijja, ka ɗaura niyyar aikin haji. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka idan muka zo fashin baƙi, mun yi magana akan umara da falalan umara, musamman yi da azumi ko kuma a gwamata da aikin haji. Sannan sai aikin haji ifrad, shine mutum ya ɗaura niyyar aikin haji kawai, aikin haji a cikin watannin aikin haji tun daga Shawwal har zuwa 9 ga watan Zulhijja. Duk lokacin da mutum ya ɗaura niyya na aikin haji a wannan lokacin yayi. Amma dai idan ka ɗaura niyyar aikin haji, to ka sani za ka zama zaman wannan watannin gaba ɗaya cikin harami kenan. Za ka zauna muhriman, za ka zauna kullum kana cikin harami. Duk abin da aka hana mai harami yi ko mai ihrami yi, kai ma an hana ka, kamar yadda za mu zo mu ji abubuwan da aka hana lokacin da aka ɗauki harma. Sai aikin haji ƙirani. Aikin haji ƙirani shine ka yi haɗa wurin niyya, ka haɗa aikin haji da umara a cikin aiki ɗaya. Bambancin aikin haji ƙirani da aikin haji ifradi abu biyu ne kawai. Na farko, niyya. Shi lokacin da ka zo za ka yi ifradi, za ka ce labbaik Allahumma hajjan. In za ka ɗauki niyya, za mu zo mu bayani akan ɗaukan niyya insha Allah. Za ka ce labbaik Allahumma hajjan. Idan ka zo za ka yi ifradi, za ka yi kirani, sai ka ce labbaik Allahumma umratan wa hajja. Ka fara gabatar da umra tukuna, tunda ita ce a farko. Wasu malamai suka ce in ka gabatar da aikin haji a farko, to baka ɗauki niyya daidai ba. Idan ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan, ka yi kuskure, baka ɗaura niyya daidai ba. Yadda za ka ce labbaik Allahumma umratan wa hajja, saboda umra take zuwa a farko tukunna. Allah, na karɓa kiranka, zan yi aikin umra da aikin hajji tare. Sai kuma tamattu au a'a, bambanci kamar yadda nake faɗi tsakanin aikin hajji tamattu'i da aikin hajji kirani da aikin hajji ifradi. Na ce wurin ɗora niyya, ka ji yadda za ka ɗora niyyan ifradi, labbaik Allahumma hajjan, Shi kuma za ka ɗaura niyan kirani, sai ka ce labbaik Allahumma umratan aw hajja. Sai kuma a ƙarshe shi mai kirani zai zubar da jini. Abinda ake nufi zai zubar da jini, zai yi hadaya. Shi kuma mai ifradi babu hadaya a kan shi. Bambancin su kenan, amma duk aiki iri ɗaya ne. Saboda haka idan muka zo sifan yadda ake yi, za mu yi bayani bi idnillah. Sai shi kuma aikin haji tamattu shine mutum ya yi umara a ɗaya daga cikin watannin aikin haji. Sannan idan ya yi umara a cikin watannin aikin haji, sannan 9 ga wata, 8 ga watan Zulhijja, sai ya ɗauki niyyar aikin ɗinyin umara. Kamar yadda na faɗi, watannin aikin haji su ne Shawwal, Zulqa'ada, daga 1 zuwa 9 na Zulhijja su ne watannin aikin haji. Duk lokacin da mutum ya umra, sai ya yi tahalluli, ya fita cikin harami, misali ya yi aski, ya cire harami, ya shafa turare da abubuwan da aka hana mai ihrami yi, ya yi tahalluli kenan. To sai 8 ga watan Zulhijja sai ya ƙara ɗaukar niyyar aikin haji, wanda za mu zo mu yi bayani bi idnillah. Amma shi wanda ya yi wannan, shi ma zai yi hadaya kamar yadda mai kirani ya yi hadaya, zai yi hadaya. Abu na gaba, rukunin aikin haji. Rukunin aikin haji da umra gaba ɗaya. Rukunin aikin haji farko kenan guda huɗu ne. Idan aka ce rukuni, idan mutum bai yi ba, wannan abin ya wuce shi, to ba zai gyara abin ko da yanka ko wani abu ba, abin ya wuce shi kenan, sai ya kawo shi dole. Idan bai kawo shi ba, bai yi ba, to bai da aikin haji. Saboda haka dole mu riƙe rukunin aikin haji, don ba a gyara rukunin aikin haji da yanka. Rukunin aikin haji dole ne mutum ya yi. Na farko shine ihram. Ihram shine ka ɗaura niyya. Za mu zo mu bayani akan miƙati, a ina ake ɗaura niyya kuma ya ake ɗaura niyya insha Allahu. Sa'an nan ya za ka sa ihrami. Na biyu shine ɗawafi. Kaga idan ka wayi gari kawai kana aikin haji ko umara, alhali baka yi ɗaura niyya ba, baka yi ihrami ba, to sai ka ce ka yi, in baka da aikin haji ko umara. Hakanan ɗawafi. Ɗawafi aikin haji rukuni ne, musamman ɗawafin da ake ɗawaful ifada, ɗawafin ranar sallah. Sa'annan sa'ayi shi ma rukuni ne, Safa da Marwa. Aikin haji baya tabbata sai da wa'innan ababen guda huɗu. Idan mutum bai yi ba, sai wa'innan ababen guda uku, afwan, ba huɗu ba ne, guda uku. Idan mutum bai yi su ba, to bai da aikin haji. Guda huɗu ne, afwan, akwai tsayuwa a Arfa, guda huɗu ne: ihrami, dawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai kuma tsayuwa a Arafa. Wayannan abubuwan guda huɗu, duk wanda bai yi su ba, bai da aikin haji, sai ya kawo su. Idan mun bi su ɗaya bayan ɗaya, muka zo kan ihrami, shine kai niyya shiga cikin wannan ibada ta aikin haji ko umra. Sai ka cire duk wani ɗinkakken riga ko wando ko safa, musamman kai namiji. Duk wani abu da aka ɗinka shi a matsayin, wato an ɗinka ma wata gaba, riga ko wando ko wandon ciki ko rigar ciki ko safan hannu ko safar ƙafa, duk sai ka cire, ka ɗaura gyauto da kwarjalle. Bayan wannan, sannan kuma ka furta ihrami. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo zai ɗaura niyyar aikin haji a Dhulhulaifa, sai Jabir ibn Abdullahi ya ce fa ahalla bit tauhid, sai ɗaga muryan shi da tauhidi. Shine ya ɗaura niyyar aikin haji, sa'annan kuma ya ɗaga muryan shi: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Saboda haka rukunin farko kenan. Sa'an nan kuma rukunin farko shi ihrami yana da wajibai a ƙarƙashin shi. Shi ɗaura niyya, shi ihramin nan rukuni ne cikin aikin haji. To a ƙarƙashin rukunin akwai wajibai.
Wanda ya wajibi ne mu saurara mu kiyaye. Na farko daga cikin wajibai, za ka ɗaura niyya daga miƙati ne. Miƙati, idan ka wuce miƙati to za ka zubar da jini ko kuma ka dawo ka ɗaura niyya a miƙati. Kuma a shari'a an haddade ko daga ina ka fito akwai inda za ka ɗaura niyya. In za ka yi aikin hajji da umra, bai halatta ka wuce wa'innan wuraren ba sai face ka ɗaura niyya na aikin hajji ko umra. Wannan wajibai ne cikin wajiban ihrami. Abu na gaba cikin wajiban ihram, kamar shi ɗaukan ihramin, kamar yadda na faɗi, rukuni ne, to amma ƙarƙashin shi akwai wajibai wanda idan mutum bai yi ba zai iya gyara abin da yanka ko kuma ya koma ya yi. Na gaba shine mutum ya cire ɗinkakken kaya a jikin shi. Ba zai sa riga ba ko wando ko riga mai hula, shine burnus, ba zai ɗaura rawani ba, sa'an nan kuma ba zai rufe kayan shi ba, sa'an nan kuma haka nan ba zai sa hufi ko safar ƙafa ko na hannu ba. Sa'an nan mace ba za ta sa niƙabi ba, ba za ta sa safan hannu ba, amma babu laifi idan ta sa safan ƙafa. Wayannan abubuwan wajibai ne. Kenan wanda larura ta sa ya tsallake ya yi fa, ko ya gyara ko ya zubar da jini. Amma idan mutum ya yi bisa jahilci ko bisa ittirar, dole ba yadda zai yi, to zai zubar da jini ne. Abin da ya sa na ce bisa jahilci ba komi a kan shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya ba wani balaraben ƙauye amsa, saboda ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi harama cikin jubba, kamar ka ce alkyabba, ya sanya jubba, ya yi harama a ciki, ya ɗaura niyya, sa'an nan kuma ya sha turare, ya kumbula turare. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma taqulu fi rajulin ahrama fi jubbatin ba'da ma tadammaka bi tibin? Ya Rasulallah, me zaka ce ga mutumin da yayi ihrami, yayi harama cikin jubba, ko a Hausa ma muna cewa jabba, ya sa jubba, ya sa alkyabba, babban irin rigan nan babba, sa'an nan kuma ya bulbula turare a jikin shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: amal jubba fanzi'ha, ita wannan jubban ka cire, wa amma tif faghsilhu thalatha marratin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma turare ka wanke shi so uku. Kaga bai ce sai ka yi yanka ba. Wannan ke nuna cewa mutum ya yi bisa rashin sani ba zai yanka ba, zai wanke ne kawai. Idan kuma wando ya sa ko riga ko wani abu ya yi bisa rashin sani, sai ya cire, shikenan. Sai talbiya. Talbiya ma tana cikin wajiban ihrami, musamman lokacin da ka ɗaura niyya a miƙati, to aƙalla ana son kai talbiya sau ɗaya. Shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan ita ce talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, Allah na amsa kiranka, na ƙara amsa kiranka. Labbaik la sharika laka labbaik, ya Allah na amsa kiranka kuma ban gwama ka da wani wuri da wani ba wurin amsa kiran. Innal hamda, ya Allah kaga duk wani yabo, wan ni'mata, da duk wata ni'ima, wal mulk, da duk wani mulki, laka, naka ne ya Allah, la sharika lak, baka da abokin tarayya. Wannan shi ake ce ma talbiya. Kuma shi ne Jabir ibn Abdullah a cikin hadisin aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da tauhidi. Idan zaka lura, tauhidi ne gaba ɗaya tun daga farkon shi har ƙarshe. Shi yasa kai mai aikin hajji ko mai umara, ka nufi Allah ne da ibadarka. Kar ka damu da ɗaukan hoto, kar ka damu da sai an ganka, ka damu sai ka ɗauki hoto ka sa a social media ko ka yi video call a ganka. A'a, ka yi don Allah ne, saboda hatta lafuzzan da suke fita daga bakinka kana cewa saboda Allah kake yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gama aikin hajji ya ce: Allahumma ja'ala hajjatan la riya'a fiha wala sum'a. Ya ce: ya Allah, ka sanya ni na yi aikin hajji ba riya a ciki, Yi don a gani, babu sum'a a ciki, yi don a ji. Saboda haka talbiya musamman ta farko lokacin da ka ɗaura niyya wajibi ne cikin wajiban ihrami. Saboda haka bai halatta mutum ya wuce miƙati bai yi ɗaura niyya ba kuma bai yi talbiya ba aƙalla sau ɗaya. Kuma ana son mutum ya ɗaga muryan shi, musamman namiji ya ɗaga muryan shi da talbiya. Yanda Jabir ya ce fa ahla bit tauhid, ka ɗaga murya da talbiya. Su sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka fara talbiya daga Madina in za su zo Makka, hatta tabuha aswatuhum, sai muryansu ta shaƙe, sai muryansu ta yi irin shaƙe wannan irin saboda ɗaga murya da suke yi. Saboda haka ana son ka ɗaga murya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu nusuk alhajj wa thajj, mafi alkhairin ibada ta aikin hajji ko umra ita ce ibadar da za a zubar da jini kuma za a kira sunan Allah da ƙarfi sosai a ciki. Saboda haka ana ɗaga murya ne da talbiya, amma maza kawai banda mata. Idan ka tsaya domin ka yi sallah, idan ka idar da sallah ka yi talbiya. Idan kun haɗu da abokan tafiya ka yi talbiya. Ita talbiya a umra tana tsayawa ne lokacin da za ka fara ɗawafi. Idan za ka fara ɗawafi to talbiya ta ƙare sai ka fara. Talbiya aikin hajji kuma ba ta tsayawa sai za ka yi jifan jamratul Aqaba a ranar sallah. Wannan abin da ya shafi rukunin aikin hajji na farko kenan. Sai rukuni na biyu shine ɗawafi. Rukuni na biyu shine ɗawafi, shine zagaye ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala su bakwai. Su bakwai. Sa'annan ɗawafi yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan ɗawafi, ka ɗaura niyya a cikin zuciyarka cewa za ka yi ɗawafi ne na wannan ibada da za ka gabatar. Sa'annan kuma ya kasance kana da tsarki daga khabathi ko hadath duka. Kana da tsarki cikakkiya, ka yi alola, kana da cikakken tsarki. Sa'annan kuma a cikin sharuɗan ɗawafi za ka suturta al'auranka, saboda ita ɗawafi sallah ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Kuma ɗawafi, daga cikin sharuɗan ɗawafi ana son ka yi shi ne a cikin masallaci, komin nisan ka da Ka'aba dai a cikin masallaci, ba a waje ka yi ta zagaye masallaci a waje ba, a cikin masallacin. Ko ba dole ne sai jikin Ka'aban ba, in dai a cikin masallacin ne kana hangen Ka'aban komin nisa babu laifi. Sharaɗi na biyar, ya kasance ɗakin Ka'aba na hagunka, sauran masallaci na dama. Sa'annan kuma sharaɗi na bakwai, na shida, ya kasance ka yi shi ɗawafin su bakwai. Sharaɗi na bakwai na ƙarshe, ka bibiyi tsakanin kowane zagaye. Kada ya kasance ana samun tsaiko tsakanin zagaye da zagaye, ka bibiyi in dai ba uzuri to ka rattaba tsakanin su. Ka yi zagayen farko, kar ka tsaya yin wani abu sannan ka yi zagaye na biyu, ka rattaba su kawai kai tsaye a tare. Wannan su ne sharuɗan ɗawafi. Ɗawafi na da sunnoni. Daga cikin sunnonin ɗawafi akwai arramal, shine kamar sauri-sauri, shi ba gudu ba, kamar yadda muke cewa sassarfa da Hausa. Ya ɗan wuce tafiya da sauri amma ko ba gudu ba, sassarfa. Amma maza ke yi banda mata. Sa'an nan kuma sassarfa kawai ana sassarfa ne a ɗawaful ƙudum, ɗawafi na ƙudum ga mai aikin haji ƙirani ko mai aikin haji ifradi ko kuma wanda zai umra kawai, daga shigowanka da ihraminka. Kaga idan za ka yi ɗawafin nafila babu sassarfa kenan. Sannan al-ittiba shine ka fitar da kafaɗar dama, shi ma wannan sunna ne. Sa'an nan kuma shi ma fitar da kafaɗar dama a ɗawaful ƙudum kawai, banda ɗawafin nafila ko ɗawafin aikin haji, ɗawaful ifada wanda ake a ran sallah ba a fitar da kafaɗa.
Sannan ba a yin sassarfa a zagaye na uku. Sannan kuma zance mafi inganci na malamai, ba wai idan ka yi ɗaya, biyu, uku, a na huɗu za ka rufe kafaɗa ba. Duka kewaye bakwan za ka yi kafaɗanka a buɗe, kafaɗar dama. Da azumi, abin baƙin ciki, na ga wani bawan Allah ya yi ihrami sai fitar da kafaɗar hagu. Ban san wanda ya gaya mishi ba. Aiki irin wa'innan ba a yi da kai, ana yi ne da ilimi. In baka iya ba ka yi tambaya. Kafaɗar dama ake fitarwa. Saboda haka maza kawai ke yi banda mata. Sa'annan kuma kamar yadda na faɗi, duka gewayen guda bakwai za ka yi kafaɗanka na buɗe. Amma ka ƙaddara ana cikin ɗawafi sai aka tada sallah, sallan farali ko wata irin sallah ce, za ka rufe kafaɗarka ka yi sallah. Sannan in ka gama sai ka buɗe, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah kafaɗa tana buɗe. Abu na uku cikin sunnonin yin ɗawafi, ana son mutum ya sumbaci Alhajarul Aswad, ka sumbace shi in zai yiwu. Ka sumbace shi a na farko, ka ce bismillahi wallahu akbar, ka sumbace shi. A na farko ka ce bismillahi wallahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika. Idan baka haddace ba, ko bismillahi wallahu akbar kai ya isa. Amma na farko, duk sauran gewayen kawai Allahu akbar zaka rinka cewa Allahu akbar. Amma dai a na farko idan ka sumbanci Hajarul Aswad sai ka ce bismillahi wallahu akbar. Wannan sunna ne. Kar ka je kana dambe da mutane akan sai ka sumbaci Hajarul Aswad. In ba za ka iya sumbata ba, ka sa hannunka sai ka sumbaci hannunka. Idan ba za ka iya ba, in akwai wani abu a hannunka, ka taɓa da wannan abin sai ka sumbaci abin. Idan duk ba zai yi ba, kawai ka miƙa hannunka ka ce bismillahi wallahu akbar, sai ka sauke, ba za ka sumbaci hannun ba. Za ga wasu suna bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. A'a, so ɗaya ne kawai, bismillahi Allahu, bismillahi wallahu akbar, sai ka sauke hannu, ba za ka sumbaci hannun ba, sai ka ci gaba da dawafi. Kana dawafi kana ambaton Allah, kana addu'a. Sa'annan kuma Allahumma bismillahi wallahu akbar, zan fara dawafi da sunan Allah, ina neman taimakon Allah tabaraka ta'ala, kuma Allah tabaraka ta'ala shi ya fi komi girma. Allahumma imanin bik, Allah zan yi dawafin nan ne ina mai imani da kai, wa tasdiqan bi kitabik, kuma ina gaskata littafinka Qur'ani kenan, wa wafa'an bi ahdik, kuma ina cika alkawarin da na ɗaukan maka cewa zan bauta maka kai kaɗai, ba zan haɗa ka da wani ba, wa tiba'a li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wa sallama, kuma ina mai bin sunna annabinka sallallahu alaihi wa sallam. Sa'an nan abu na biyar, ana son ka yawaita addu'a a cikin ɗawafi. Kar ka shagala da waya ko da video call ko da hira in kuna tare da wani, ka taƙaita da addu'a ne. Ko ba a shar'anta maka ko kuma ba a keɓance maka wa'insu addu'o'i na musamman da za ka yi a gewen farko ga addu'a a gewen, a'a, kawai ka roƙi Allah tabaraka ta'ala bukatun ka, kuma ba dole sai da Larabci ba, da yaren da ka fi iyawa. Sannan kuma ba a limanci a addu'a, musamman a dawafi ba a yi wannan ya faɗi wannan sai amsa, wannan ya faɗi wannan sai amsa. Wata bid'a ce wanda ba ta da asali a addini. Bukata ta daban, bukatar ka daban. Kai ka san bukatunka, ni na san bukatuna. Kai baka san bukatuna ba, ni yadda ban san bukatunka ba. Kowa ya roƙi Allah kuma da yaren da ya fi iyawa. Allah shi ya halicce mu, shi ya halicci yarukan gaba ɗaya, kuma shi kaɗai muke bautatawa. Yau da ka yan uwa masu albarka, wannan kenan. Daga Alhajarul Aswad za ka yi ta addu'a, amma in ka zo a Rukunin Yamani, a Rukunin Yamani shine kwanan ƙarshe wanda daga shi sai Alhajarul Aswad. A nan wurin ana son ka cike ɗawafinka da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sana abu na shida cikin sunnonin ɗawafi, ana son wato mutum ya yi addu'a a multazam. Sunnonin ba su ƙare ba, yan uwa masu albarka, amma zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a karatu na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.